أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والهمة والستر والحكمة والعلم والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 142. Wannan 142 muna magana ne akan hawadir. Hatsari akwai anfasu. Anfas shine ɗan adam yana numfashi 124,000 a awa 24. 124 nan yana fitar da numfashi 12,000, yana jan numfashi 12,000. Wato kowane awa ɗaya abinda yake bayarwa kenan, ya shigar ya fitar, ya shigar ya fitar. Hatsari kuma yana zaune ne a matsayinsa, shine hatsari yana tafiya dai akan a kowane lokaci ɗan adam yana tunani sau 70,000, ko a cikin bacci ko a fili, da motsi da rashin motsi, to sai ya samu hatsari 70,000. Kusan wannan hawaɗar ɗin shine ya ba da mizanin da za mu tafi a kai, da wanda zai taimaki mutum ya gane yanayin hatsari yana daidai da kamar mala'ikun da suke ɗawafi ne a ɗakin Ka'aba, mala'ikun da suke raudan Sayyidina Rasulullah. Haka wannan tafakkurin shine yake ba da haɗiri akan haka adadinsu. To yau za mu shiga wanda mutane da yawa wasu za su iya ganewa da wuri, wasu kuma za su kasa ganewa. Shine kuma magana manzala ne ya zo a cikin babu ziyaratul quburi, kitabun nikahi, ya zo a cikin littafin Abu Dauda. Wato ƙala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce, ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani mutumin da zai mun sallama, manzo Allah kenan, illa raddallahu alayya ruhi, sai Allah ya dawo mun da ruhina, hatta aruddu alaihi salama, in ce masa wa alaikumus salamu. Kaga wannan babu wani mutum wanda zai faɗi assalamu alaika ya Rasulallah na'iyan au ƙariban, kana kusa ne a gaban manzalan ne ko kana wani duniya ne kamar daga nan yanzu, assalamu alaika ya Rasulallah, sai manzo Allah ya amsa maka, sai ya ce wa alaikumus salamu ya Harisu. Wannan shine fahimtar mu da muka gada wajen iyayenmu sufaye. Da yawa ba haka suka fahimta ba, amma wannan fahimtar saboda waɗansu su sun fahimta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Tunda an karɓe shi ya koma ga Allah, innaka mayyitun innahum mayyituna, tunda manzo Allah ya rasu kawai an rufe babinsa, chaptansa ya ƙare. Wasu da yawa haka suka fahimta, da yawa haka suka fahimta. Shi kuma ruhi ko na ba ma na manzan Allah ba, ruhin salihi ma ba haka ba ne, ba salihi ba, ruhin da ba ma musulmi ba, in ka zo makabarta yana gane waye ya zo. Duk abin da ka faɗa yana ji yana gani, saboda yana jin, yana da wata nasba, nasban nan ta ruhin nan da yake tare da shi a jikinsa wanda ya fito duniya, to shi gaba ki ɗaya ai yana nan da'iman. To wannan nasban ita ruhi baya mutuwa, ruhi baya mutuwa, ruhi baya mutuwa. To wannan shine ma annal mu'taqida wallazi yajibu masiri ilaihi, annal mu'taqida cewa abin da aka yi itikadi, wallazi yajibu masir ilaihi, da abin da kuma za a koma a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam hayyan fi qabrihi, manzo Allah rayi ne cikin kabarinsa, bi zatihi sharifa, da zatinsa madaukakiya, allati kana alaiha fi darid dunya, yadda yake gidan duniya. Wannan shine faɗin Maliku bin Anasin, ba wai hadisin ba, a fahimtar Maliku ne ma haka. Ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya faɗa wa Jafar al-Mansur, kar ka ɗaga muryarka sama da maganan annabi. Ya ce hurmatuhu fi hayatihi ka hurmatihi ba'da wafatihi. Alfarman da annabi yake da shi a duniya, la tajharu aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ko ka jahari ba'dikum ba'da an tahabada amalukum antum la tashuruna. Sai ya ba da wannan, idan ka ɗaga murya a gaban manzan Allah, to daidai yake da ka ɗaga murya bayan ko da ba manzan Allah, wannan matsayin yana nan daidai. Wannan shine fahimtar Maliku, haka abin yake. Kuma ma anna ruhahu sharifa, tare da ruhin manzan Allah maɗaukakiya, da'imatun fi hadaratul qudsi abadal abidina, da'iman tana cikin hadaratul qudsi fi abadal abidina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ruhinsa bai taɓa yankewa ba min azal ilal abad, tun daga azal ila abadin zuwa abad, ruhin annabi Muhammadu bai taɓa yankewa ba. Kaga ruhin annabawa ma bai yanke ba, saboda yana hadaratul qudsi, domin shi ruhi daga hadaratul qudsi yake, koda ko ruhin Fir'auna ne daga hadaratul qudsi yake. To ka kuwa abin da yake nan daga hadaratul qudsi yana nan dai sunan shi ruhin, yana nan sunan shi ruhi, bai canza ba. Saboda haka ka shiga ka yi wani ka fice, ka shiga ka fita, ka gane abin da ake nufi, shi kuma wani abu ne na daban. Wa ma'ana hayatu fi qabrihi, ma'anar rayuwarsa cikin kabarinsa, annan ruha, shi ma'anar rayuwar manzo Allah cikin kabarinsa, annan ruha, rai, ta muddul jasda, tana yin madadi ne wa gangan jiki. Shi jiki asalin jiki kwasfa ne, buhu ne, baya motsi sai ruhi ya shige shi. To ruhin nan kuma tsarkakakka ne. To kamar yadda ruhin dai yana can ɗin, ko an je cikin kabarin ruhin ne dai, ruhin ne dai, an gane yawwa. Wa ma'ana ya tufi kabari anna ruha tamuddul jasad fi qabr bi nuriha, Da me? Da hasken ruhin, min hadaratul qudsi, daga hadaratul qudsi. Fahaza, wannan ma'anar hayatu shine ma'anar rayuwa fil kabari, a cikin kabari. To haka zalika hayatul arifina, to haka nan ma rayuwan arifai, saboda ai ba a cire ba, ruhin nan dai ɗaya ne, kuma sunan abin ruhi. Lamma sawaituhu wa nafahatuhu, kaga wannan ruhin sunan shi ruhu, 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 ruhu. Wa ma qawlu alayhi salatu wassalam, faɗi manzo Allah, illa raddallahu alayya ruhi, sai Allah ya dawo mun da ruhina, ya'ani ruhahu allati fi hadaratil qudsi, wato ruhin sannan dai wanda yake hadaratul qudsi, tarju ila jasdi sharif, za ta dawo jikin kabarin jikinsa madaukakiya, liraddi salami alal musallimi, saboda a mayar da sallama, assalamu alaika ya Rasulallah, wa alaikumus salamu ya wanda ya mun sallama, ya faɗe ka da sunanka. Wa tarju ila maqarriha, kuma ta koma matsayinta, wa hiya hadaratul qudsi, mazauninta hadaratul qudsi ne. Wataƙila ya ce a to an dinga kenan, wannan duk wanda ya ce assalamu alaika, sai ta fita ta koma ta dawo, ta koma ta dawo. To wannan ne aikin wajen fahimtarsa, ai lamari ne na Ubangiji. Ya wuce kasan kake ƙara girma, a wani sakan, a wani time, a wani minti kake ƙara girma, a wani lokaci ne, yaushe gashin kanka yake ƙara girma? Kai dai ka san yana tsira, to amma wani lokaci yake ƙara girma, a wani sakan yake ƙara girma, inda baka sani ba. Wannan lamari ne wanda zaka bar shi wa Allah, baka da wani abu. Za ka yi iya bincikenka, Allah zai iya sanar da kai waɗansu abubuwa, amma gabat an kashiya'u. Wassalam, wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa mana kenan, min imla'ihi alaina, abin da ya rubuta mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa mimma amlahu alaina, yana daga abin da Shehu Tijjani ya rubuta mana, radiyallahu anhu, qala warada fil hadisi, ya zo cikin hadisin manzo Allah, qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah yana cewa la a'lamu Uzairu nabiyyun amla, ban san Uzairu annabi ba ne ko ba annabi ba ne. Wa haza, wannan qabla ilmihi alayhi salam bin nubuwati, kafin manzo Allah ya san makunta ta dari mal kitabu, irin wannan makunta ta dari mal kitabu walal iman walakin
جعلنا له نورا من نشاء.
nahdi bihi man nasha'u. To abin da yake faruwa a nan, in ba a ce ya faɗa ba, babu wanda ya kai annabi Muhammad riƙe asirin Allah. Shehu Tijjani yana faɗa, asirru indi fi baitin lahu galaqun ba'at mafatihahu wal babu maqfulu la yaktimu sirra illa kulli zi siqqa wasirru inda li'amin nasi mabzulu. Asirru indi, yanda nake riƙe sirri, fi baitin, kamar gida ne, lahu galakun, wanda aka kulle, ba a mafatihu, ki din ya faɗi, in dai aka kulle ki din ya faɗi, ai haka da ka haƙura ko? Ba a mafatihu wal babu magfulu, kuma kofan a kulle yake. Yace la yaktimu sirra, ba kowa yake riƙe sirri ba, illa kulli zi siqa, sai amincacce. Wa sirru inda li'amin nasi, sirri a wajen li'amin nasi mabzulu, Mabzulu inda li'amin nasi, mutumin da bai kai ba ai ba sirri a wajensa. To ba kai fa Rasulullah, manzala shine aula ya kiyaye kowane abu sai in lokacinsa ya yi tukunna a buɗe, saboda shi ne masanin sirrin, shi ne masanin sirrin. Eh, Allah yana sirrin da shi, amma in ba a ce ya yi bayani ba sai ƙyale. Amma lokacin da aka fito masa cewa ne, ai kaga tilkar rusul faddalna ba'dhum minhum, ka gani. To ai a cikin annabawan minhum man kallama Allah wa minhum baba, a cikinsu an sanar da waɗansu ba a sanar da wasu ba, an yi shiru. Amma lokacin da aka ce ce masa shine wane, manzala sallallahu alaihi wasallama ƙa'ida zai yi shiru, ko da an tambaye shi in Allah bai ce ya ce ba, ba za yi ba. Kamar yas'alunaka anir ruhu, sai ya ce qul ruhu min amri rabbi, tare da kuma shine ruhun, amma ba a ce ya faɗa ba. Sai ya ce ƙul, ka gaya masa, a ruhu min amri rabbi, ruhu yana daga cikin al'amarin Allah, al'amarin Allah kuma shine wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ko wani wa qur rabbi zidni ilman, wa qur rabbi zidni ilman, ka ce Ubangiji ya ƙara maka ilimi. Saboda ka ce Ubangiji ya ƙara maka ilimi ya Rasulallah, saboda ilimin kenan wala yahidu bihi ilma. Duk irin wa'annan abubuwan zaka gansu an yi maganan an bar shi, amma ba za ka iya gane me ake nufi da shi ba. Za ka wuce karatun so 700 fiye da haka, amma mutum bai gane ba. Wa za qabla ilmihi alayhi salatu wasalam bi nubuwatihi, kafin a ce faɗa ya Rasulallah cewa shi annabi ne. Wa huwa sahibul himari alladhi dhakarahu Allah ta'ala fi ayatin, shine ma'abucin jakin nan wanda Ubangiji ya kira ya faɗa masa, yake cewa fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka duba jakinka, ka duba abin shanka, lam yatasanna, bai jirkita ba. Wanzur ila himarika, ka duba jakinka, ko fa wajadahu lam yabqa lahu atharun, sai ga ba wani abu a jikinsa, duk gabaki ɗaya ya zagonye, ya bushe. Wanzur ila izami, ka saurari, ka kalli ƙashin yadda za mu yi da shi, kaifa zuha, ya za mu yi mu tayar da shi, sun mana kasuwa lahaman, sannan kuma mu sa nama a jikinsa. Fa ahayallahu lahu himara, sai Allah ya raya masa wannan jakin filhini a lokacin. Ƙala, sai ya ce a alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh, yanzu na sani, a alamu. Kaga ai tambayan farko, tambayan ba irin na Annabi Musa, Annabi Ibrahim ba ne. Arini kaifa tuhuyal mauta, ko na Annabi Ibrahim kenan. Eh?
Annabi Ibrahim kenan.
Eh, shine rabbi arini kaifa tuhiyal mauta, Ubangiji ka nuna mun yaya kake raye mutacce. Sai ce awalan tumin, baka yi imani ba ne? Sai ce walakin liyatma inna qalbi, na yi ne don zuciyata ta samu natsuwa. Sai ce to fa khuz arba'atun min ad-dairi, ka riƙi tsuntsaye guda huɗu. Allah ya faɗa masa ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Sannan kuma su mai ja'alaha ala kulli jabalin, ja'alaha ala kulli jabalin, ka sa wannan tsuntsayen guda hudun ala kulli jabalin. Aka ce to kulli jabalin duk dutsen duniya kenan shi Annabi Ibrahim ya sa, tunda kulli jabalin ne. To wannan ne ake cewa kullu Kullul kulli da kullul juz'i. Kullu a nan ana magana ne akan wani dutse ne kuma a iya Sham kawai, amma su ne manyan da za a sa. To amma sai Allah ya magana da kullu, kamar duk dutse. Eh, sannan ka kira su, ya ce naka sa'aya, za su dawo maka suna masu tafiya, da ka gane yaya Allah yake. Shi kuma nan abin da ya ce, anna yuhyi Allahu ba da mauti hako?
الله بعد موتها فأماته الله 100 عام.
Eh.
أن يحيي الله بعد موتها.
Eh, karan farkon kenan. Anna, ta yaya Allah zai yi, kaga arini daban, ta yaya daban. To wannan kalman ta yaya shine dalilin fito masa ta wannan. Fa'a mata hullahu mai ata aman, sai Allah ya kashe shi shekara 100. To innahu tashtaki ila Allah maratan hina kana asiran fi yadi Bukhtunnasar. Wato shi yana ya kai ƙara ne lokacin da yake hannun Bukhtunnasar. Ƙala ya ce, rabbi, Ubangiji, fa'alta fi bani Isra'ila ma huwa kaita wa kaita. Ubangiji, ka aikata wa banu Isra'ila abin da yake kaza da kaza. Umuran mustaqbihatun adiyatun, ba ji daɗin abin ba, kalman kenan. A kuma a al'ada ta kuriwa haɗiba'u, ɗabi'a ta ƙi wannan abin da aka yi. Wa hadamta baitu ibadatika, kuma an rusa gidan bautanka. Fa nazala ilaihi malakun, sai mala'ika ya saukar wa Bukhtunnasar. Ƙala lahu, sai ce masa, ya azi ya wai Bukhtunnasar, mala'ika ya sauka wa shi Uzairu, sai ce, ya Uzairu, ji'ituka li as'aluka fatahbirni, na zo ne in tambaye ka ka bani labari. Ya tambaye, ya ce wa, saboda abin da aka yi wa banu Isra'ila kaita wa kaita, al'amari ne wanda ba ji daɗinsa ba. Sai ta bari in tambaye ka, a birni kamfil bahari min ƙudratin, ƙwayan ruwa nawa ne? Wa kamfil ardi min ramlatin, ƙasa nawa ne? Ila umurin zakara ba'idatun, ya ambaci abubuwa da yawa, la yusiha bayanul aqali, hankali ba zai iya kiyayewa ba. Mala'ika ne tambaye shi. Faƙala Uzairu, sai Uzairu ya ce, man yusi bayani haza, waye yake da amsan wannan? Au ya alamu haza, waye ya san wannan? Ƙala, sai ce, man yas'al amma la ilma lahu bihi, wanda ya tambaye abin da bayi da ilimi da shi, shine ya sani. Ma'ana ya mayar ma Uzairu amsan kenan. Sun maƙala lahu, sai ce masa, a ra'aita, kamar labari, lawi ta samta lakal ardu wal bahar, da za a baka ƙasa da kogi, zaƙat bima fi khalqi rabbi, ya cika da abin da yake cikin halittar Ubangiji na. Wa uridu an amtaddu fil ardi, sai na so an amtaddu, miƙa abin da ke ƙasai, liyatta sa alhal, ya buɗu alal khalqi, ga halitta, alladhi fi jawfi, wanda ke cikin cikina. Faƙalat lakal ardu, sai ƙasa ta ce maka, ziktu, na ƙosa, bi ma fi khalqi rabbi, cikin halittar da Allah ya mu. Wa uridu an abtaddu fil bahri, na so in miƙu cikin kogi, liyatta sa alhalu ala ma fi khalqi rabbi, saboda In samu yalwa cikin abin da ke cikin halittar Ubangiji na. Ma za kunta tahkumu bainahuma, me za ka yi hukunci a tsakaninsu? Qala lahu, ya ce, aqul lahu ma, zan ce musu, kullu minkuma ata bi hujjatin la tanfa'ahu, dukkan ku kowa ya kawo abin da ba abin da zai amfana da shi. Inna Allaha qaddara li kulli minkuma qadaran, Ubangiji ya hukunta muku qadara, wa hadda lakum minkuma haddan, Allah ya yi muku iyaka, la ya ta'addahu, ba wanda ya tsallaka. Fala sabila ila ma turidina, ba ku da ikon ku je abin da kuke nufin yayu. Fa qala lahul maliku, sai mala'ika ya ce, fa hal la hakamta bi hadha ala nafsika, to me ya hana ka kai wannan hukuncin wa kanka? Arada maliku, mala'ika yana nufi, allazi anta fihi wa buktu nasar, abin da kake kai da kai da buktu nasar din. Kullu minkum lahu haddun, kowane daga cikin ku yana da iyaka, min inda a wajen Allah, la ya ta'addahu, ba wanda ya ya tsallake aikinsa. Buktu nasar ba musulmi ba ne, Uzairu musulmi ne. Wato an ce, wassalam, Shautu ne ya ce a nan tsaya, an ce shi Buktu Nasar ya ci Baitul Muqaddas da yaƙi. Da ya ci Baitul Muqaddas ya kashe mutane, ya kashe mutane, ya rusa ɗakin Baitul Muqaddas. To sai ya zamo abin da aka kashe tsuntsaye suna zuwa suna ci, kifi a gefen kogi suna zuwa suna jan naman su tafi da shi, kiyashi, hashish, abincinsu kenan. To wannan ne ya ce an na yi lahu, ta yaya Allah zai tada wannan? To faɗan haka sai aka masa dire, fa mata Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shekara 100. To abin da ya faru shekara 100n nan, dama shi Buktanasar ya haifi ɗa shekaransa 20, ya fita zuwa Baitul Muqaddas, shi Uzairu kenan. Da ya tafi sai wannan waƙiya ta faru, sai ga da Allah ya kashe shekara 100, sai ya tashi a ɗan shekara 20 ɗinsa. A ɗan shekara 20 ɗinsa, duk a cikin waɗansu sakan Allah ya yi wannan. Sai Allah ya ce masa, wanzur ila sharabika da'amika wa sharabika, wanzur ila himarika. Duka Allah ya faɗa masa haka. Sai ya ce, kam labista, shekara nawa ka yi, ko kuma awoyi nawa ka yi? Kam labista kawai. Sai ce, labistu yawman aw ba'd yawmin, kwana ɗaya na kwan ko rabin kwana. Sai Allah ya ce, fas'alil adina, ka tambayi masu lissafi. To fas'alil adinan nan, a nan ne sai aka ce masa, wanzur ila izamin kaifa nan shi zuwa summa nakasuha lahaman. Ka duba jakinka, ka duba yadda za mu mai da ƙashin ya dawo, kuma ka ga yadda za mu sa masa nama a jikinsa. Da ka san Allah yana da iko akan yin duk abin da kake neman ka tambaya. Uzairu zai koma gida. Yana komawa gida sai ana zaton ya mutu. Sai ga Uzairu. A Wannan fa aka ce ai Uzairu ne. Uzairu kuma ce to yaya Uzairu kuma yanzu? Bayan Uzairu an neme shi a rasa. To amma shi Uzairu yana daga cikin wanda ya haddace attaura. Attauran kuma an tona rami an binne ta hannun babansa, ba kuma wanda ya san wurin da attauran yake, sai wata tsohuwa wanda dama ita ta san Uzairu, ta san kuma tarihin komai. Sai aka ce tunda Uzairu ne ga ɗansa, aka tambayi shekarun ɗan, shekaran ɗan 120, shi kuma shekaransa 20, shi Uzairu. Amma ɗan shi ne a ilgazi suke cewa wani ɗa ne ya girmi babansa. Shekara 120, shi kuma uban yana da shekara 20. Ce Uzairu, wannan Uzairu ne? Aka ce Uzairu ne. To in Uzairu ne, shi ya san gurin da babansa ya binne a taura. Ya ce ya sani. In Uzairu ne ya haddace attauran, sai haka ne. Shi ne aka je Uzairu ya bi, ya tafi da 'ya'yan, ya tafi da mutane, aka je aka tona attaura. Uzairu ya sa a riƙe attaura, ya karanci tun daga farko har ƙarshe. Sai suka ce Uzairu ibnullah, Uzairu ai ɗan Allah ne. Wannan shine dalilin faɗan Uzairu ibnullah. To kaga an gane me ake nufi a nan. To a nan kuma abin da Shehu ne ce, lamma zahabat taurat min yadi bani Isra'ila, lokacin da aka nemi a taura a hannun banu Isra'ila ba a samu ba. Waraddallahu ala bani Isra'ila ba da zihabihim, sai Allah ya dawo wa banu Isra'ila da attaura. Attaura sura 1000 ne. Attaura sura 1000 ne. Faltabtu ila Taurat, sun nemi attaura, falam yajidu laha mahallan, ba su samu gurin take ba, wala asalan, ba su samu asalinta ba. Fata darra Uzairu ila Allah, shine magana. Sai Uzairu yayi tadarru'i zuwa ga Allah fi radda Taurata alaihim, cikin dawo da taura a wajensu. Fasabba Allah fi sadarihi faidan ilahiyan, sai Allah ya zuba wa annabi Uzairu a tauran a cikin zuciyarsa, ya dawo da ita a rubuce. Fa kharaja hali bani Isra'ila, sai suka ya sake dawo hannun bani Isra'ila. Fa katabaha min hibzi, sai ya rubuta ta. Wannan inta min imlahi alaina. Wannan abin da Shehu Tijjani kuma ya faɗa kenan, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce, law arsala hajaran min as-sama'i ila al-ardi, da daga sama za a turo dutse zuwa ƙasa, law sala min as-subhi ila al-layli, da zai sadu daga asuba zuwa dare zai isa. Wa hadha al-hajaru, wannan dutsen, ulqiya min ra'si jahannama, kun daga sama a sako dutse zuwa ƙasa, to da asuba in aka turo dutsen daga sama zuwa gari ya waye, zuwa dare, daga asuba zuwa dare, To a lokacin zai iso duniya. Daga sama ya zo duniya. To sai manzo Allah ya ce, wa hadha hajaru, ga wani dutse, ulqiya min ra'asi jahannama, an tura dutsen daga wutar jahannama munzu 70 sanatan ma balaga qaraha ila al'an, bai fada cikin zurfin wutar jahannama ba shekara 70, bai isa ba saboda zurfin wutar jahannama, bai fada cikin jahannama ba illal ana, illal ana sai yanzu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tadaruna, Turmuzi ya rawato, shin kun san ana zaune ne kawai sai aka ji kaman ƙara, sai manzo Allah ya ce, shin kun san menene wannan? Sai aka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sai ya ce hajarun ulqiya fi jahannam, dutse ne aka jefa cikin wutar jahannama, fama balaga ila qariha illa al'ana, sai 70 sana, shekara 70 bai fada cikin wutan jahannama ba sai yau. An gane abin da ake nufi? Amma da dutse in aka turo daga sama zuwa ƙasa da asuba zuwa wani daren, to dutsen zai iso duniya. To amma a wutan jahannama saboda zurfinsa, ga dutsen da aka jefa shekara 70 sai yau ya fada. Allah ya kiyaye mu shiga wutar jahannama, Allah ya kare mu da kowane wuta ma. To wannan shine abin da ake nufi. Suma zakar sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ambata, wa inna atumlau min al-insi wal jinni kullaha. Wutar jahannama nan kuma ana cika ta da mutane da aljanu. Wa fi kulli yawmin wa lailatin, a kowane dare da rana, ya kadau alfu amin, ana yanke tafiyan shekara 1000. Suma tudrabu hadha al-adad fi 70, sannan a buga wannan adadin cikin 70, fa ya khariju, abinda zai fito maka 24,000 amin wa 700,000 wa 80,000. Idan ka daka kwana fi kulli yawmin wa lailatin, a kowane dare da rana, ya qara'u alfu amin, yana yanke shekara 1000 ne irin ta duniya. To in kada ki adadin shine zai fito maka 24,000, 24,000, ka gani, amun wa 700,000 da 700,000 wa 80,000 da kuma 80,000. Abin da zai baka kenan daga shigansa. Fa hazihi muddatu jahannama baina falakaini, wannan shine muddan shiga wutan jahannama a tsakanin falakin da muke da shi. Lai shamsu ya bigi lahan tudrikal qamar wal layl sabiqun nahara wa kullu. To wannan falakin, a falakin duniya in ka buga shekara 70 ɗin nan wajen tafiya kafin mutum ya fada a falakin duniya, ba na lahira ba, falakin duniya shekara 24,780,000, haka zai baka. Allah ya kiyaye mu. Ani ra'asaha wa ƙariha, wato daga farkonta zuwa shiganta. A azan Allah minha, Allah ya kiyaye mu minha bi mannihi wa ƙarami, amin. Intaha min imla'ihi alaina. Shehu Tijani abin da ya rubuta mana kenan, radiyallahu anhu. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisin manzala qala alai, wannan Turmizi ya rawaito cikin sifar jahannam, cikin Ahmad ya rawaito kuma Cikin Musnad nasa. Wannan riwayan na Abu Nu'aym al-Asfahani ne, yana cewa wa fil hadisi qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce gashaitukum sakarata ne, na lulluɓe ku da magagi guda biyu, sakaratu hubbul aishi, magagin son rayuwa, wa sakaratu hubbul mali, da magagin son dukiya. Ana son rayuwa, ana son dukiya, kowanne akwai bala'insa. Fahim da zalika ta nan la ya muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar, ba kowa ne yake umarni da kyakkyawa ba, ba kowa ne kuma yake hani ga mummuna ba, saboda rayuwa. Wa yakun qa'imu bil kitabi was sunnati, mai tsayawa da bin alqur'ani da sunna manzala, kasabiqin al-awwalina min al-muhajirin wal ansari, suna daidai da as-sabiqin al-awwalina, wato sahaban farko, al-muhajir wal ansar, shine Abun Nu'aym al-Asfahani ya rawato. To wannan yadda mutane suka kama duniya saboda ya za a yi a rayu, to rayuwar ne gabaki ɗaya ya ja hankalin mutane aksari. Duk wanda zai yi karatu, za ka ga karatun ya to duk wanda zai yi karatu, za ka ga in aka shirya masa ya yi karatu na boko ne, danna na arabiyan yake tunani zai yi aiki, kuma gaba ɗaya rayuwa ake nuna masa. Zai yi aiki, zai samu kaza, zai samu kaza. To wannan ɗaukan tsantsi ne, illa nadiran zai dirar da shi gurin da yake mai kyau, domin hubbul aishi ne wa hubbul mali, rayuwa ne da dukiya. Ya yi kyalkyal ya gama komai, amma babu addini a jikinsa. To wannan an lulluɓe abin ba a gani. Yanzu duk wani magana da kaji in aka ce mutum wai baya karatu, bai yi karatu ba, to ba maganan addini ne karatun ba, a'a, duniya ne. Eh, bai yi karatu ba, to duniya ake nufi. Ba ka yi karatun duniya ba ne, amma ba na lahira ba. Saboda haka duk abubuwan da mutum zai karanta, in bai yi karatun addinin nan ba, to I'm sorry sunan shi. Eh, Allah ya kiyaye. Domin zai gamu da gamunta. Allah yana rahama. Akwai mutane da yawa wanda ba su san komai ba, amma sun kama waɗanda suka sani sun kai. Akwai kuma mutane da yawa wanda suke tutiyan sun fahimci abubuwa, amma duniya suka fahimta directly ko indirectly, amma ba su fahimci Allah ba. To wannan akwai damuwa cikinsa, Allah ya kiyaye mu. Al'ama fil hadisi aidan, manzo Allah ya sake faɗa a cikin Muslim, shine Kitabul Fitan, yana cewa qala sallallahu alaihi wasallam al'amalu fil haraji kal hijrat ma'i, aiki cikin wahala kamar hijira ne tare da ni, au kal hijratu ilayya, ko kuma kamar hijira ne zuwa gare ni. Imam Muslim ya rawato cikin babu fadalil ibadati. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aidan, qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce Ma abadallahu bi shay'in afdalu min fiqh fi dini. Ka gani? Babu wanda ya bauta wa Allah da abin da ya fi fiqh fi dini. Mutum ya zamo ya fahimci addini. In ka fahimci addini to ka samu abin da Allah yake nufi, domin shi ne manufan Allah da kai, ba sana'a ba. Sana'a wannan ba komai, amma idan mutum ya bi aljamba sai don su bauta mana. Kenan bauta daban, bin samun rayuwa kuma daban. Rayuwa daban, bauta daban. Ba rayuwa shine bauta ba. A'a, in ka rayu baka bauta wa Allah manufan da Allah yake nufi da kai ba, to an yi mummunan gamu. Allah ya kiyaye mu. Ma abadallahu bi shay'in afdalu min al-fiqh fi ad-din. Wal faqihun wahidun, faqihi guda ɗaya, ashaddu ala shaytan min alfi abidin, ya fi wuyan jayuwa a wajen shaiɗan fiye da masu ibada dubu. Fiye da masu ibada dubu. Domin masu ibada za ka ga mutum yana ibada, yana ibada, yana ibada, gashi kamar malami, saboda tsananin ibada da itikami da komi da kiyami da komi, amma shaidan yana zunguransa ya rusa shi. Shine fasadun kabirun alimun. Naumul alami a falalu min ibadati jahali. Baccin malami ya fi ibadan jahili. Wata rana mar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi masjidihi, manzo Allah a cikin masallacinsa a Madina, sai ga lokacin ana ganin shaidan, sai ga shaidan, ga malami yana bacci, ga shaidan amin, ga kuma jahili amma yana tsaye yana ta ibada. Sai ya yi yunkuri in ya zo ya bata masa sallan, sai ya ga malamin ya motsa zai farka, sai ya ja ya tsaya. In ya yi manzala wuf, sai kama shaidan din a hannu, sai ya ce ya aduwallah, ya maƙiyin Allah, me kake nufi? Sai ce wannan jahili ne mai sallan, to ina son ɓata masa sallan, to sai ga wancan ya motso zai gyara, in ya tashi zai ce masa sallan ba haka ba ne, ka gyara kaza. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ce to yaya wanda yake bacci kake tsoronsa, wanda kuma yake ibada baka tsoronsa? Ya ce innahu alimun, ai wancan malami ne. Shine ma'anan naumul alimi a falalu min ibadati jahili, baccin malami ya fi ibadan jahili. Saboda manzala ya riƙe shi ya ce wallahi walaula da a wata akhi Sulaiman, ba dan addu'an dan uwana Annabi Sulaimanu ba, ce zan ɗaure ka a sariyatul masjidi, a cikin masallacin nan, in sa yara su lugugwita ka da safe. To amma Allah ya riga ya karɓi addu'an ɗan uwana Annabi Sulaiman, kar Allah ya ba wa wani dama a kan mulki fiye da nawa. Ya ce wannan shi ne abin da ya sa kenan ya sake shi. To kaga ƙala sayyidina radiyallahu anhu, eto sai Shaujani ya ce almuradu bil faqihi huna, abin nufi da faqihi al'arif billahi ta'ala, masanin Allah. Intaha min imla'ihi alaina, ya cika imla'in da aka yi, radiyallahu anhu Shehu Tijani. To nan za mu shiga, wannan zai ba mu wani Dogon karatu wanda ba za mu tsaya kusa ba. Insha Allah. Allah ka taimake mu. Wannan ya ba da amsa ne. Allah ka taimake mu. Allah ba mu imani sabiti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.